Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin 'yan gudun hijira, wanda marubuci Zainuddin Zain ya rubuta, ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Lokacin damuna ne, gashi da misalin ƙarfe 5 na maraice, kuma da alama akwai alamun hadiri, duba da yadda gizagizai ke shawagi a sararin samaniya, da kuma yadda suka lulluɓe rana har ma za ka zaton dare ne ya shigo. Iska mai kaɗawa a hankali kaɗai ya isa ya saka mutum nutsuwa. Abinka da gari mai yawan jama'a sosai, garin Maiduguri. Duka wannan yanayi mai daɗi tare da kwantar da zuciya bai hana hawaye zuba daga idanun Sajida ba. Zaune take cikin gida da ke ɗauke da ɗaki ƙwaya ɗaya, wanda suke zama ita da mijinta Kasimu da 'ya'yansu guda biyu, Bilkisu da Amisha. Sai zabga hawaye take haddace sheka a kukan nata. Sai ƙoƙarin sharɓan majina take daga hancinta, amma ina abin yafi ƙarfinta. Tana tsakiyar ratsa kuka ta ji kukan Amisha da ke can ƙaramin ɗakin su, wanda ko ƙyaure baya da. Ga labulen ɗakin yayi da kamar wanda aka ɗauko daga juji. Jin kukan ɗiyarta mai shekaru 4 a duniya ya ƙara jefa ta cikin wani sabon kuka, wanda har sautin ya fara bayyana. Ta tsinci kanta cikin halin rashin iya motsawa balle ta je ta rarrashi ɗiyar tata, wacce rabanta da ta saka abinci a cikin ta tun garin kwaki da ta sha da safe. Cikin shisheka kuka ta tada kanta sama a ranta tana cewa, "Ya Ubangiji, kana ganin halin da muke ciki ni da 'ya'yana, ka kawo mana ɗauki." Tun bata kammala addu'a ba sai ta ji shigowar Bilkisu daga sallama da ta yi kafin ta shigo. Fuskar ta cike da hawaye ta tada kai ta kalli Bilkisu da take kiranta da mamanni. Kasancewa sunan mahaifiyarta take da. "Me ke faruwa na kin dawo cikin damuwa, mamanni?" Ta faɗa muryar tana rawa cike da alamun kuka ga kuma tausayi cikin muryar. "Sani mai shago ne ce ba zai sake ba mu bashin garin kwaki ba, wai saboda ba ma biya. Ya ce yana ba mu bashin sama da shekara, kuma wai bai ga alama za mu iya biyan shi ba. Shi ba zai yadda mu kashe masa shago a banza ba." Ta faɗa sai ta ƙarasa cikin kuka. Cike da tausayi ta jawo ta jikinta ta rungume, sai rusa kuka suke. Ita tunanin ta ɗaya ne, yanzu yaran nan nata haka za su kwana cikin yunwa da wahala. Suna aka sai suka jiyo sallama. Jin baƙon murya sai suka yi sauri suka share hawayen da suka cika fuskokinsu. Suka amsa sallama tare da yiwa mai sallama iso. Sai ga wata mata ta shigo. Daga ganin ta kasan irin matan nan ne masu wadata, duk da ba za ka kira ta mai kuɗi kai tsaye ba. Malama Aisha sunanta kamar yadda ta sanar da su bayan ta gabatar da kanta. "Dama ina tsaye a lokacin da yake ta zo neman bashi a wurin mai shago. Shine na biyo ta bayan na ji abubuwan da ya faɗa a kanku. Na san tabbas kuna buƙatar taimako. Ga wannan." Ta miƙa musu aure tare da dankali da aka soya sun sha yaji da albasa ga kaibeji a ciki. Ta kuma ce da su, "Ku kwantar da hankalinku, duk abin da Ubangiji ya yi mai kyau ne. Wata rana duk wannan talaucin zai gushe. Idan kin aminta zan ɗauki ɗiyarki aiki a gidana, sai ta dinga kawo muku abinci daga wurina. Kuma zan dinga biyan ta duk ƙarshen wata." Sai da ta yi ajiyar zuciya na tsawon lokaci kana ta aminta ba tare ta yi tunanin shaidawa mijinta ba, domin ta san ba zai taɓa goyon bayan haka ba. Duk da ba zai taɓa taimaka musu ba ko ta wace hanya. "Kina da aure ne?" In ji Malama Aisha ta faɗa a daidai lokacin da ta kai idanunta tana kallon farfajiyar gidan da ya sha shara sosai. Ga tsafta, amma gidan ba tsari ba kuma kulawa daga mai gidan. "Eh, ina da miji." "Allah ya sawwaka." Nan ta shaida mata cewa za ta zo da safe domin ta kai su ga gidan. Daga baya sai saka ranar fara aiki. Ta kawo kuɗi ta ba su, ta ce ga wannan kusi kayan abinci, domin ai mutum baya zama da yunwa. Ta yi mata rakiya har ƙofar gida, ta dawo ta kira Amisha, suka saka aurar dankalin a cikin kwano wanda har ya fara lamba, suka zauna su uku suna ci. Su dukansu fuskokinsu cike da tausayi, sai da aka fara kiran magariba suka samu suka ƙara su ci. Bayan sun wanke hannuwansu ne Amisha ta fara zabga musu surutu. Murmushi kawai Sajida ta yi, "Lalle Amisha baki da kunya. Wato da yunwa ce ta sa sai rusa muku ga ke yi, yanzu kuma zaki zo ki dame ni da wannan surutun naki." Suka share da dariya. Nan ta umarce su da su ɗauki butoci su yi sallah, lura da lokaci ya riga ya yi. Sajida mace ce baƙa doguwa mai kakkauran jiki, tana da alamun ƙirar ƙarfi, ga ta da zuciya mai kamar maza. Tana da kirki sosai, ga addini ga tausayi. Nan da nan hawaye sun fito daga idanuwanta. Ba kyakkyawa bace, haka ba za ka kira ta da mummuna ba. Haifaffiyar garin Kalgo ce ta jihar Kebbi. Aure ne kawo ta garin Maiduguri hannun Kasimu. Da suka yi da sallah ta kira Bilkisu ta aike ta da kuɗin da Malama Aisha ta ba su domin ta siyo musu kayan abinci. Fitar Bilkisu da kamar minti 5 sai ga hadiri ɗauke da iska ya taso. Kan titi sai guduwa mutane ke yi, waɗanda ke cikin gida kuwa sai ta kansa suke yi, domin irin iskan nan ce mai masifar ƙarfi wanda har itace take kayarwa. Iska ake ta faman zabgawa mai ɗauke da masifar ƙarfi tare da wani sanyi wanda ke saka mutum karkarwa ba tare da ya nufa ba. Haka kake jin iska ɗauke da sauti mai firgitarwa, sai ɗaukar bugun kwano yake daga kan ɗakuna yana yawo da su a sararin samaniya farfajiyar garin Maiduguri. Itace ko haka suke faɗuwa kamar ma'askin dare ya hau kan mace mai gashi. Mutane ko sai ƙoƙarin ceto rayukan suke ta hanyar nema wa kansu hanyar wucewa gida cikin gudu. Gari gaba ɗaya yayi duhu, ko tafin hannunka baka iya gani. Wata PHCN ko tun kafin iskar ta kawo aka daɗe da ɗaukewa. Kasancewa masu hasashe sun tabbatar da yiwuwar iskar za ta yi ɓarna. Hankalin ta tashi ta rungume Amisha sai zabga kuka take yi. A ranta tana cewa wannan masifa har ina. Yunwa da talauci gashi sun jawo na yi asarar diyata. Wayyo ni Sajida, na shiga uku. Kalaman da ke ta maimaitawa kenan a zuciyarta. Can ta ji rufin ɗakin sa ya fara babbagewa, iska ta fara ɗaukar sa. Can sai ji ta yi fu, iska mai ɗauke da ƙasa na shigowa cikin ɗakin nasu ta sama. Kasancewar rufin ɗakin iska ta ɗauke shi. Gana haka ta kalli Amisha da ke runguma a kirjinta, ta tada kanta ta kalli saman ɗakin su. Kawai ta sunkuyar da kai, wani sabon kuka ya soma daga kan ƙaramin bakinta. Kasancewa wannan lokacin kukan ya ƙwace ta, sautin sa ya bayyana. Bata san lokacin da ta buɗe baki ba ta ce, "Kasimu, wai kana ina ne? Ya saka tafi ka bar mu cikin wannan masifar? Oh ni yasu, yanzu wani hali Bilkisu take ciki?" Ta faɗa a daidai lokacin da take ƙoƙarin nemo lullubin da za ta rufe jikin Amisha da shi. Gani da take ta karkarwa ba ko tsayawa.
Bilkisu ko kasancewa inda aka aike ta ba nisa da gida, har ta riga ta siyo, juya da za ta yi ne iskan ya taso, inda idanuwan da suka cika da ƙasa ta rafka kuwa. Mutane da ke gudu domin neman mafaka suka bangaje ta ta faɗi. Ga ta ƙasa 'yan abubuwan da ta siyo sun watse sai lalibe take, kasancewa idanuwanta suna cike da ƙasa. Ga kuma matsanancin duhu da iska mai ƙarfi, bugu da ƙari ga sanyi. Mafi muni kalar tufafin da ke jikinta. Kan talauci wani hijabi ne da yanzu shekarunsa 19, na mahaifiyarta ne take sakawa, shi kaɗai suka mallaka. Idan mahaifiyarta ta dawo daga larurarta, sai ita ma ta ɗauka ta fita. Idan kuma fita ta kama su a tare, a haka take fita dole babu hijabi. Har 'yan unguwarsu suna mata sharri mai hijabin da ya girme ta. A jikinta kuwa zani ne wanda ta yi ɗaura gaba da shi, wannan ya baiwa sanyi damar ratsa jikinta yadda ya dace, musamman ma da hijabin ba kauri, saboda ya sha ruwa kuma ga huji wurare da yawa a jikinsa. Da lalaban ta tattara wasu daga cikin kayan da aka aike ta ta siyo. Ganin ta tattara sai ta nemi wata rumfa ta shiga ta tsaya. A lokacin tana gani idanuwanta sun fara buɗewa daga ƙasa da ta cika su. Iskar ta kwashi awanni 4 ana yin ta, daga bisani aka sako da ruwa mai matsanancin ƙarfi. Ganin iskar ta tsaya kuma ga ruwa ana laftawa da har ya ɗauki kusan awa 1.5 ana laftawa babu alamar tsaiko ko sassauci. Bilkisu ta ratsa ta cikin ruwan a guje ta nufi gida. Isar ta gida gaba ɗaya jikinta a jike yake, har kana ganin tudun mamanta a kirjinta. Duk da ɗaura gaba ne a ƙirjin nata, kuma gashi ko ziya babu. Cikin karkarwar sanyi ta yi tsaye, a lokaci ɗaya ta saki kayan da mahaifiyarta ta aike ta ta siyo. Gani yadda mahaifiyarta da ƙanwarta ke shan kashin ruwa zaune a cikin ɗaki, kasancewar rufin ɗakin da iska ta ɗauki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa a daidai lokacin da ta sake saka kuka tare da sheƙuwa a guje ta rungume mahaifiyar tasu, wacce ita kuma ta rungume Amisha da sunan hana ruwan ya riƙe ta. Inna ku taso mu tafi, ta faɗa tana ƙoƙarin jan hannun mahaifiyarta. Rufa mana asiri, so ki mahaifinki ya dawo bai tarar da mu ba mu jawo kanmu masifa. Ki haƙuri, komai ɗan lokaci ne. Wata rana wannan sai dai ki ba wa yaranki ko jikokinki labari. Rayuwar mu ce fa cikin haɗari inna, muna fa da dama hana faruwa haka. Amma muna gani za mu jefa rayuwar mu cikin haɗari. Kalli fa ki ga Amisha karama ce sosai. So yake wani ciwo ya shige ta da sai ta rasa ranta. Na san abin da yake nufi. Kila ki ce wai zaki fita ba tare da izinin baba ba. Mutumin da bai kiyaye dokokin ubangijin da ke kansa ba, me laifi dan an saba masa? Kuma wannan abu ne da ya danganci rayuwa. Addini ma ya aminta da ki fita kan hakan. Yi min shiru, ki bari mu duka mu mutu a nan din. Ya fi mu fita mu mutu a wani wuri da ba ɗakin mijina ba. Bilkisu ta koma gefe sai kallon ƙaramar ƙanwar take cike da tausayi. Hawaye ko dama sun saba da shawagi a lallausan kumatunta. Ta mayar da hankalinta ya zuwa mahaifiyarta, sai kallon ta take irin kallon da ita kanta bata san wani iri ba ne. Na tausayi ne, na haushi ne ko na ƙauna ne. Oho, ita dai kawai ta ƙura mata idanu. Haka ruwan ya ci gaba da sauka har zuwa 3 dare. Dama ba wasu tufafi ne da su ba. Ginin lakan da ya zagaye ɗakin nasu, haka ya rage tsayi kasancewar ruwa ya riƙe Sadiq ya saɗe. Ta rasa ina za ta ajiye ita wacce sai karkarwa take, kuma tuni jikinta ya fara zafi. Ganin haka hankalinta ya tashi sosai. A kiɗime take yin komai, domin ta san idan ma rashin lafiya ne yarinyar da take fama da shi, to cikinta ta yi, domin babanta ko sisi ba zai saka ba wurin nema mata lafiya. Ganin mahaifiyarta a kiɗime, kuma lura da yadda hankalinta ya fi komawa kan ƴarta ƙarama, sai Bilkisu ta dakata daga tarkata kwanukan da take yi. Ta matsa kusa da mahaifiyarta ta duba jikin Amisha. Ai ko sai da ta ja da baya ta ce, "Umma, kin ga abin da nake gaya miki ko? Yanzu ina amfanin baɗi bare, ga cikin jawo auta ciwo, kila ma pneumonia ce, tashi mu je asibiti." Ke Bilkisu, asibiti a daren nan? Hala ma'aikatan asibitin injina ne da za a tarar da su a wannan lokacin. 4 dare fa ta kusa. Ranar Islamiyya malamin ya gaya mana cewa ma'aikatan asibiti sukan yi musayar lokutan aiki. Wasu kan yi da safe, wasu da rana, wasu kuma can suke kwana suna aiki. Kin san sha'anin lafiya, ko da yaushe takan kawo mutum ya nemi zuwa ganin likita, tunda ai ba sanarwa take yi ba. Ki daure mu tafi, rayuwarta za ta iya shiga wani yanayi idan muka jinkirta. Dan ta ajiye zuciya mai tsayi sosai, sai ta sura Amisha wacce sai rawar sanyi take yi. Ba komai ya fi a tare da ita fito a cikin tsalilan daren ƙarfe 3 da mintuna. Bayan ta kuwa Bilkisu ce da hijabi da zanin da ke jikinta duka sun jike, sun kame sosai a jikinta. Har yanzu kukan Sajida take yi tana tafiya cikin sauri, hannunta ɗaya akan yarinyar, ɗayan ko shine a ɗauke da ita. Suna zaune a unguwar Balaburin, shi yasa suka nufi asibitin TH, wato University of Maiduguri Teaching Hospital, wanda suke kira da TH, wato Teaching Hospital ko Kwastin kai tsaye. Haka suka ci gaba da tafiya har suka karaso gaban gada ta Gwange. Ruwa sai wucewa yake ta ƙarƙashin gadar da ƙarfi kuma da sauti. Suka wuce gadar suka karaso Gwange suka wuce ta police station. Abin mamaki, duk da matsala da ake fama da ita ta har-haren Boko Haram, san ba su haɗu da jami'an tsaro ko ɗaya ba. Suka wuce suka karaso Marazin Hotel da ke kusa da TH. Iso TH suka tarar da ƙofa a buɗe, inda mai gadi yake ciki abin suna ta share bacci. A ran ta ce, "Oh, wace irin ƙasa ce wannan muke ciki?" Suka shiga daga ciki, ga parking space. Bayan da suka wuce ta gefen hagu daga roundabout da ke cikin asibitin, sai ta rasa ina za su nufa. Ganin labor ward, duk da ba karatu mai zurfi ta ba, ta san cewa layin masu haihuwa ne. Hakan ta ci gaba da dubawa har idanuwan da suka kyalla mata inda aka rubuta A and E, wato accident and emergency a upstairs. Hakan ya bata damar ƙara ƙaimi suka taka ta matattakalar suka isa. Abin mamaki sai ta tarar da masu aiki a zaune sai faman hira suke. Ga roster a gaban su, ɗaya ce riƙe da biro, inda ɗaya ke duba-duba a cikin wayarta. Ɗaya kuwa tana zaune tana sauraron surutun. Ta fahimci haka ne sanadiyar su suna da wuta kasancewa an tada jan. Gaba ɗaya suka mayar da hankalin su wurinta. "'Yar uwa, lafiya?" Ɗaya ta faɗa cikin damuwa. Kuka na ƙoƙarin ƙwace mata ta yi musu bayanin komai. Cikin sauri ɗaya da ke riƙe da biro ta taso ta karɓi 'yar. Jikin da jikinta ya zafi kuma ga karkarwa da take yasa ta yi sauri ta shiga da ita wani ɗaki da ke da gado ƙwaya ɗaya. Ta kwantar da ita. Bayan ta nemi pulse ɗinta ta ƙara binciken me ke damunta, sai ta fito ta samu mahaifiyarta ta ce da ita, "Haba 'yar uwa, ke wace iri ce zaki bar ki ta sha dukan ruwa haka? Gashi yanzu saura ƙiris ta rasa rayuwarta. Ga ki da alamun mai hankali amma kina irin wannan? 'Ya'ya farhama ne."
Kuma an san iyaye musamman mata da ƙauna haɗi da nuna kulawa ga 'ya'yansu. Yi haƙuri nan ke daɗe, wasu lokuta abubuwa sukan faru amma mu mutane bamu da ikon hana faruwa haka. Amma da ikon Allah haka ba za ta sake faruwa ba. Allah ya sa, ina mahaifinta? Dan idanuwan da suka fara fiki-fiki, cikin rawar murya ta ce, ya yi tafiya ne amma gobe zai dawo. Zo, suka shiga ta yi mata wasu allurai guda biyu, sai ta rubuta mata wasu magunguna ta ce idan safiya ta waye sai ki siyo a dinga bata. Inda zaki siyo za su miki bayanin da zaki amfani da shi, amma ki dinga kulawa dan Allah. Suka yi godiya suka kwana a asibitin. A rayuwar Sajida ba ta taɓa kwana a wuri lafiyayye ba irin ɗakin asibitin, duk da ta yi bacci ne bayan da suka kammala sallah asuba. Sai da rana ta fara fitowa kafin suka samu suka fito daga asibitin. Sai godiya suke wannan nurse ɗin kamar su yi mata sujada saboda tsabar daɗi. Da suka fito daga asibitin sai suka biya gurin wata mai sayar da ƙosai akan hanya. Haka suka siya daga ragowar kuɗin da Malama Aisha ta basu suka nufo gida. Kasimu kuma da ya dawo da safe tarar da abin da ya faru a ɗakinsa, ya kuma tarar da matarsa tare da 'ya'yansa ba sa nan. Ya ce abu kazar uban nan, wato shegen matan nan abin da za ta yi min kenan? Wato idan bana nan wurin maza take zuwa ta kwana, ai ko za ta dawo ta same ni. Shigowar su gidan a hannun Bilkis leda ce ɗauke da ƙosai mai zafi, Sajida ku tana ɗauke da Amisha. Zumbure miƙe ce da ita, daga gidan uwar wa kika fito? Jikinta na rawa ta mai masa da amsa da cewa wallahi Amisha ce bata da lafiya. Duka ruwan jiya akan ya kare, shine muka fita cikin dare muka kai ta asibiti domin a duba lafiyarta. Kaga magungunan da aka rubuto likita ta ce a siya mata. Ta faɗa a daidai lokacin da take ƙoƙarin nuna masa takardar maganin. Amisha ku sai sharar bacci take riƙe a ƙirjin mahaifiyarta. Yi min shiru munafuka, dama ina ankare da ke. Wato duk idan bana nan fita yawon banza ke yi ko? Abin ma bai isa ki fita ke kaɗai ba sai kin fita da yara na? Lalle yau zaki ci ubanki. Haba baban Bilki, ya zaka jefe da wannan munanan kalamai? Ko halin da ɗiyarka take ciki ba za ka duba ba? Kalli fa yadda take faman cira da makyarkyata. Kuma idan lalaci zan je da yaran yau zan fita? Me yasa ko da yaushe baka tsayawa ka dinga yi wa kanka adalci? Na san faɗin da kake duk ba zai wuce ƙoƙarin tserewa biyan kuɗin magani ba ne. Kar ka damu, ni ban ɗora maka biyan kuɗin ba. Lalle Sajida, an tsaki ta ja ruwa. Wato ni nake magana kina mayar min? Ya share ta da mari sai da ta faɗi tare da Amisha. Nan ta farka saboda jikinta ya doki ƙasa sosai. Ya bi ta da shuri yana bugu a ƙasa. Amisha ku sai famar rusa kuka take cikin raɗaɗi. Sai da Bilkis ta yi sauri ta zo ta ɗauke ta ta koma gefe, ita ma tana rusa kuka. Haka ya riƙe ta iya saran sai ya kama hanya ya fita, ba tare da ya ko kula da me za su ci da safe ba.
Alhamdulillah, to in tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Ga sabon labari mun fara mai suna 'Yan Gudun Hijira, wanda Zainuddin Zani ya rubuta. Kamar yadda marubucin ya bayyana, jigon labarin ya faru a gaske, amma kuma akwai ƙirƙire-ƙirƙire nasa da ya ƙara a cikin labarin, wanda ya ƙara wa labarin armashi. Haka zalika labarin kacokan ɗinsa sadaukarwa ne ga 'yan uwa 'yan Maiduguri da Yobe da sauran sassan arewa maso gabashin ƙasar nan da iftila'in Boko Haram ya ritsa da su. Suka rasa iyaye, 'yan uwa, dangi da abokan arziki, da fatan Allah ya musu rahama ya kawo mana kuma ƙarshen wannan bala'i. Baya ga haka, wata 'yar uwa 'yar tsakar gida mai suna Aisha Maman Mufida ta bani shawarar in ke karanta sakonnin ra'ayoyin masu sauraro a ƙarshen kowane littafi kamar da wasu tashoshi suke yi. To, na amsa mata da zan duba na ga yiwuwa hakan. Duba da sabon abu ne kuma gashi muna da ƙurataccen lokaci. Ban an karɓa sai ganin ne ɗauke da sako ta turo min ta WhatsApp, wanda ke ɗauke da dukkan sakonnin da aka aiko a ƙarshen labarin Na Kasa Ba Kasawa Ba. Ta karanta shi tsaf ta turo min domin ɗora don jin daɗin ku 'yan tsakar gida. To ba sani na ƙoƙarinta ba, na kuma gode matuƙa. Na niyya in saka shi kafin mu shigo cikin wannan labari, amma ƙuracewar lokaci bai bani dama ba. Don haka na juna shi da wannan labarin domin tabbas ta cancanci a yaba ƙoƙarinta. Kuma bai kamata aikin da ta yi zama ya tashi a banza ba. Da fatan Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara mana ƙaunar juna 'yan tsakar gida. Ku gyara zama domin jin sakonnin da kuka aiko a ƙarshen labarin Na Kasa Ba Kasawa Ba. Daga 'yar uwarku Aisha Maman Mufida.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka ‘yan uwana ‘yan tsakar gida, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau muna tafi ne da ra'ayoyin masu sauraro na littafin nan wanda ya ƙare mai daɗi mai suna Na Kasa Ba Kasawa Ba, na ƙwararriyar marubuciyar nan mai suna Aisha Ali Garkuwa. Sunana Aisha wacce aka fi sani da Maman Mufida. Saƙonmu na farko ya fito ne daga Maryam Firiti a inda take cewa, Masha Allah, Yaya Umar, gaskiya muna godiya sosai. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya ƙara basira, Allah ya kare ka daga sharrin maƙiya. Amin, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. To amin ya Allah, Yaya Umar yana godiya Sista Maryam. Sai mai saƙonmu na gaba ya fito ne daga Habiba Mujtaba inda take cewa, Masha Allah, thank you so much Yaya Umar mai sanyi. Halima Kemau ta ce Masha Allah, Maman Nihal ta ce Masha Allah, Aisha Sunusi ta ce Masha Allah, Lulu Abdullahi ta ce Masha Allah, Mama 1990 80 80 ta ce Alhamdulillah Masha Allah. Sai saƙonmu na gaba ya fito ne daga Mariya Musa Nuhu Yankaba inda take cewa, Don Allah a ƙara nemo mana wani Nobel ɗin Aisha Garkuwa. Irin wannan wallahi Nobel ɗin ya yi masifan daɗi. Ya cancanci award a tashar tsakar gida. Fatima Lado ta ce Masha Allah, Suwaiba Suleiman Shinkafi ta ce Masha Allah, tabarakallah. Sai saƙonmu na gaba a inda ya fito daga Mila Zainau inda take cewa Masha Allah, Masha Allah, alhamdulillah, sanda ƙoƙari yayi Umar, Allah ya ƙara basira da lafiya. Thank you so much, we really enjoyed. To Masha Allah, yayi Umar yana godiya gare ku baki ɗaya. Sai Rukayya Sani Abubakar kuma take cewa Allah ya nuna mana lokacin, mun gode sosai.
Zahidatu Sadiq ta ce masha Allah. Jamila Saudiya ta ce masha Allah, alhamdulillah ya rabbi. Farida Aliyu TV ta ce bless you my lovely brother. GGGG aka ce masha Allah. Kan Kan ya ce masha Allah yaya Umar. Alhaji Haruna Yan Bala ya ce alhamdulillah, thank you so much. Amina Ahmadu ta ce masha Allah, alhamdulillah. Hajiya Zara ikon Allah ta ce Allah ya ƙara albarka da lafiya. Mun gode, sai bayan sallah ko? Sai sako daga Miriam ta ce masha Allah from Angola. Sai saƙonmu na gaba a inda ya fito daga Mariya Musa Nuhu Yankaba ta ce wayyo laifin daɗi ƙarewa. Ta ƙara da cewa I will miss this novel wallahi. To masha Allah, yayi Umar yana godiya. Sai saƙon GBDH, duk da sunan ba ya fito complete ba ne ba. Aka ce alhamdulillah da Allah ya ba mu ikon sauraron wannan littafi daga farko har ƙarshe. Mun gode, Allah ya ƙara basira, Allah ya bar zumunci. Allah kuma ya ƙara baka ikon kawo mana wani sabon littafi. Mun gode. Na'ima Muhammad ta ce yaya kake? Rukayya Sani Abubakar ta ce Allah ya nuna mana lokacin, mun gode sosai. Zahidatu Sadiq ta ce masha Allah, Jamila Saudiya ta ce masha Allah, alhamdulillahi ya rabbi. Maryam Hassan ‘yar Aduwa ta ce Allahumma amin. Aisha Maman Gada Zangon Daura ta ce good, good, masha Allah, alhamdulillah, jazakallahu khairan, alhamdulillah, masha Allah. Mun gode, sai ka sako mana sabo, muna sauraro. Thank you. Jamila Ahmad, Asma'u Hima, Sila Dimau gaba ɗaya suka ce masha Allah, alhamdulillah. Aisha Hairat ta ce masha Allah, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya ji ƙan iyaye, mun gode. Aminu ya hayyo ya ƙayyumu, yaya Umar yana godiya shi ma. Halima Yarima ta ce alhamdulillah, Hauwa Suleiman ta ce masha Allah, muna godiya sosai my brother Umar. Habibu Gombe ya ce masha Allah, Rainatu Abdullahi ta ce masha Allah, Umar godiya ta musamman tare da fatan alheri mai yawa a gare ka. Jinjina ga Aisha, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Ma'aikatan limamin tsakar gida muna godiya sosai, Allah ya bar mana ku. To amini ya rabbi, yayi Umar yana godiya Sister Rainatu. Sai Farid Mustapha ya ce masha Allah, Okasiwa Tiwa ya ce masha Allah, Hamis Ali ya ce masha Allah, Aisha Musa Gombe ya ce masha Allah. Minat Abdul, Amina Adamu, Aminu Habibu, Rukayya Musa Makama, Jamila M. Idris da kuma Aisha Susu gaba ɗaya suka ce masha Allah, alhamdulillah. Wannan saƙon an turo shi ne babu suna, amma saboda addu'an da ya yi ko kuma ta yi ya sa na ga zan karanta shi. A inda ake cewa Allah sarki ya yi Umar mai sanyi, Allah ya saka da alheri, ina godiya, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Allah ya bar mu tare, fatan alheri a gare ka da mu baki ɗaya 'yan tashar tsakar gida. Sai saƙon Fatima Ibrahim a inda take cewa alhamdulillah mun gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara basira. AA Garkuwa da Umar mai sanyi, Allah ya biya muku bukatunku na alheri. To amin ya Allah, suna godiya baki ɗaya. Hauwa Bobe ta ce Assalamu alaikum masha Allah. Hassana Abdullahi ta ce masha Allah mun gode. Maryam Siraja ta ce alhamdulillahi ala kulli halin. Fatima Abdulkadir ta ce masha Allah bro. Sai saƙon Hanifa Idris a inda take cewa masha Allah, Allah ya ƙara basira, mun gode sosai. Hido Isa aka ce alhamdulillah muna godiya, Allah ya ƙara basira. Sai saƙon Fatima Abdullahi a inda take cewa alhamdulillah Allah sarki dan uwa Umar mai sanyi muna godiya sosai. Allah ya ƙara amana da dalilin haƙuri. A kwana a tashi asaran mai rai. Muna godiya Ummi Garkuwa, Allah ya ƙara haɗa mu da alkhairi. Ɗan uwa sai mun ji ka, ina gaishe ku ɗan uwa 'yan tsakar gida, ina mana barka da ƙaratowar Ramadan. To amin ya Allah, Sister Fatima yaya Umar yana godiya sosai, amin 'yan tsakar gida suna godiya. Mariya Musa Nuhu 'yan kaba ta ce, wallahi ban so ya ƙare ba, I miss you Zaliha da Saifuddin. Fatima Umar ta ce masha Allah, Hisa Alhisa aka ce masha Allah, godiya mai tarin yawa, Allah ya saka da alheri. Sai saƙon Fatima Nuhu Muhammad a inda take cewa, masha Allah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah buwayi gagar misali. Yayi Umar mai sanyi, godiya muke, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai albarka, arziki da wadata. Amin ya Allah. Bashira Abuba ta ce alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya mai yawa, masha Allah. Susu 32 Sudu 22 ta ce alhamdulillah mun gode wa Allah. Aisha Ma'azu ta ce masha Allah, alhamdulillah. Rahina Ismail ta ce oyoyo sweet bro, masha Allah mun gode sosai. Ummu Salma Usman ta ce masha Allah san da ƙoƙari. Salma Usman ta ce to alhamdulillah masha Allah, yaya Umar Allah ya kawo mu ƙarshen littafi lafiya. Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri kuma yafe mana amin. Murjanatu Umar Daura ta ce masha Allah. Imrana Husaini, Mariya Abdulsalam, Su'ad ‘yar mama, Ibrahim Musa, Kairiya Muhammad, Ruki Muhammad, Saratu Yusufu gaba ɗaya suka ce masha Allah, alhamdulillahi ala kulli halin. Fatima Kunya ta ce masha Allah, masha Allah, Allah abun godiya, alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya yaya Umar ya kuma taimake mu baki ɗaya amin.
Maryam Abdulkadir ta ce jazakallahu khairan. Fadila Muhammad an fara Jibiya ta ce alhamdulillah, masha Allah. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Thank you. Hauwa Suleiman ta ce amin ya Allah. Hadiza Musa ta ce alhamdulillah, muna godiya sosai. Allah ya saka da alheri. Muna jiran labari mai daɗi. Jamila Isa Dan Made ta ce muna godiya mai sanyi, muna jiran mai zuwa mai daɗi. Radiyatu Tahiru ta ce masha Allah. Maimuna Sa'ibu ta ce alhamdulillahi ala kulli halin. Muna godiya sosai, sanda ƙoƙari. Allah ya ƙara basira da nisan kwana buro. Farida Awwalu ta ce masha Allah, mun gode sosai. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara basira. Hauwa Halilu ta ce masha Allah, muna godiya ga marubuciyar labari da kai mai karanto mana, Allah ya ƙara hazaƙa. Allah ya kare ka daga sharrin makiya. Amin ya Allah, muna godiya sosai. Karima Shu'aibu Bulele ta ce gaskiya na kasa ba kasawa ba, muna godiya sosai da fatan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Mariya Ibrahim ta ce masha Allah, Allah ya ƙara basira da lafiya yayana. Allah ya ji kan iyayenmu da suka mutu da sauran al'umman musulmai. Fatima Shehu ta ce masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira. Hauwa Hauwa ta ce masha Allah, ina maka fatan alheri. Aisha Usman ta ce masha Allah, wai ina yaran Anti Rahama. Fatima Abdullahi ta ce alhamdulillah. Sule Maman Samira Labo aka ce masha Allah, Allah ya ƙara basira. Soso Alkatani aka ce alhamdulillah, masha Allah, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana, Allah ya ƙara basira. Safiya Yusuf ta ce mun gode sosai, Allah ya saka da alheri, amin, kuma Allah ya taimaka. Momin Yasmin ta ce, masha Allah, muna godiya ga marubuciya da makaranci. Mun gode, Allah ya ƙara basira, Allah ya kai mu, muna sauraro. Haruna Idrisa ya ce, Assalamu alaikum, dubin gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku baki ɗaya. Sai labarin dalla shiru, to Allah ya baku ikon yin daidai idan mu insha Allah. Hausawi ya ce masha Allah, mun gode. Non non aka ce masha Allah, may Allah bless you Uncle Umar. Khadija ta Annabi ta ce, mun gode, mun gode sosai Hamma Umar, Allah ya ƙara lafiya da basira da nisan kwana mai amfani. Sumayya Ibrahim ta ce, tammat bihamdillah. Zinat Ayuba ta ce, masha Allah Umar, Ubangiji ya biya ya ba da sa'a. Yadi yara aka ce masha Allah, alhamdulillah, mun gode sosai yaya, Allah ya ƙara basira. Sai saƙonmu na gaba inda ya fito daga Ruqayyan Basik ko Basi Queen, sorry in ba faɗi sunan daidai ba, a inda take cewa amin summa amin. Masha Allah, tabarakallah. Thank you so much Yaya Umar. May Allah bless you and your family. This novel really has so many lessons in it. But the best one for me really is the beginning of the novel, when Saifuddin didn't give up. Look at what he became at the end. Very rich man. Masha Allah, Sister Ruqayyan, Yaya Umar really appreciate your comment. Sai Mariya Musa Nuhu yan kaba ta bata amsa da cewa wallahi ko ya daɗi sosai. I wish uwar miji ta gari kamar Ummi. Miji kamar Saifuddin saboda yadda yake kula da matansa ya burge ni. Duk da ya fi son Zaliha, hakan bai sa ya wulaƙanta Amina ba. Habiba Ali ta ce masha Allah, mun gode Yaya Umar. Mrs. Sharif Ummu Amun ta ce masha Allah, san da ƙoƙari, Allah ya saka da alheri. Fati Aziz ta ce amin ya rabbi, muna godiya sosai mu ma. Maryam Hassan yar Aduwa ta ce muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira Yaya Umar, muna godiya sosai. Ummi Ali ta ce masha Allah. Fatima Isaka ta ce alhamdulillah. Maman Al'amin ta ce oyoyo Yaya Umar. Sai wannan saƙon aka ce masha Allah, alhamdulillah, san da ƙoƙari abbana, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Amma dai saƙon babu suna. Kamila Sadiq ta ce masha Allah. Hafiza Dauda ta ce mun gode sosai. Hauwa Saudiya ta ce masha Allah Umar, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira da nisan kwana. Zainab Alasan ta ce alhamdulillah. Arewa Kitchen aka ce alhamdulillah, muna godiya. Zainab Yakub ta ce kai, mu dai mun ji daɗi wallahi. Mahmud Hausawi ya ce praise be to God. Godiya ga marubuciya da kuma kai kanka, jazakallahu khairan. Sai saƙon maman Zainab ta ce masha Allah, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Adama Umar ta ce masha Allah, mun gode. Amina Hussaini ta ce masha Allah, muna godiya sosai. Zainab Musa ta ce very very interesting novel wallahi, thank you so much brother, jazakallahu khairan, Juma'at Karim. Hadiza Ibrahim ta ce masha Allah. Sai sakonmu na gaba inda ake cewa jinjina ga marubuciyar wannan novel ɗin da makarancin shi, Allah ya ƙara basira da lafiya, mun gode sosai. Gaskiya a ƙara samu mana irin shi, wallahi yayi daɗi sosai. Yana ɗaya daga cikin manyan novel ɗin tsakar gida. Wannan saƙon ya fito ne daga Mariya Musa Nuhu, ina kamar na karanta wani saƙon ta ma a baya. To masha Allah, muna godiya sosai. Sai Hafsat Tahir 10 ta ce masha Allah. Fatima Abubakar ta ce masha Allah. Abida Ibrahim ta ce okay, thanks my dear, masha Allah. Sai saƙon Atni Baby ta ce masha Allah, muna godiya sosai Umar, Allah ya saka da alheri ya ƙara basira da lafiya, gaskiya labarin yayi mana. Zulfa'u Muhammad, Sa'a Hassan suka ce alhamdulillah, masha Allah, mun gode. Badariya 79 aka ce alhamdulillah, thank you so much, may Allah continue to bless you and protect you. Allah ya ƙara lafiya.
Rashida Ɗanbagi ta ce masha Allah, godiya ta tabbata ga Allah, mun gode yaya, Allah ya ƙara basira. Sai saƙonmu na gaba a inda ake cewa, don Allah yaya Umar, ina ƙara neman afuwa a gare ka, bisa wasan da na yi maka baka ji daɗin shi ba. To, gashi da gaskiya suna bai bayyana mun yadda zan karanta shi ba, amma dai na san saƙon zai isa zuwa ga yaya Umar, kuma insha Allahu na san zai yafe, ko ma in ce ya yafe insha Allah. Alfazazi ya ce barka da warhaka Malam Umar mai sanyi. Siyama Yusuf ta ce alhamdulillah, amin ya Allah. Zainab Abdullahi ta ce alhamdulillah, finally. Khadija Hussaini Usman ta ce mun gode sosai. Fatima Lawan ta ce assalamu alaikum, masha Allah, Allah ya ƙara basira, amin. Nafisa Tijjani Kano ta ce masha Allah, muna godiya mai yawa. Halima Halima Suleiman ta ce alhamdulillah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka fi haka, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Basira Bici ta ce masha Allah, alhamdulillah, Allah ya ƙara basira, mun gode, littafi ya yi daɗi. Tabbas na kasa ba kasawa ba ce. Rukayya Labele ta ce masha Allah, sanda ƙoƙari. Zainab Musa ta ce salam, barka da asuba, fatan alheri. Nurayya Nurayya ta ce masha Allah. Bayan ita sai sako na gaba inda ake cewa alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana ƙarshen wannan labari, amma dai babu suna. Sai kuma Salwa maman Ummul Khairi Tayif ta ce masha Allah. Miss Hadasiya ta ce masha Allah, mun gode, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Musbahu Sanda da Yaba aka ce masha Allah, yayi daɗi. Sigini Pro TV aka ce masha Allah, abin yayi kyau. Ibrahim Aminatu aka ce masha Allah yayana. Yusuf Abdulrahman Baula aka ce masha Allah, mun gode sosai. Marakisiya Rufa'i aka ce masha Allah, Allah ya saka da alheri. Ismail Safiya aka ce masha Allah, thank you so much. Hajara Adam ta ce alhamdulillah, Umar ban ji littafin nan ba, an yi mun nisa wallahi. To har yanzu baki makara ba, zaki iya fara jin shi tun daga farko, tun daga shi nan yana ajiye, kuma insha Allah na san shi ke ma in kika saurara zaki karu da shi sosai. Muna godiya. Sai Kaltume Abba ta ce masha Allah, Allah ya ƙara fahimta. Malam mai sunan baba, waiting for the next novel insha Allah. Sai saƙon Farida Fo inda take cewa wai shi ma nan har ya san. Sai ta saka harara. To ki yi haƙuri ki yi murmushi. Sai Sarayyar Shago ta ce amin, Allah ya sada mu da alheri. Ta ƙara da cewa nan kusa za ka fara kawo wani? Sai Iklas Musa Bukar ta ce masha Allah, tabarakallah. Jamila Jamsi ta ce masha Allah. Aisha Mansur ta ce jazakallahu khairan, masha Allah. Sai saƙon Rukayya Adam Borno Jiji inda take cewa masha Allah, jinjina ga Aisha Garkuwa, jinjina ga marubuciyar labari, mun gode lalle. Wannan shine na kasa ba kasawa ba, mun ji daɗin labarin nan sosai. Ikon Allah, su Hayatuddin an girma, angon Zara kenan. Kai jama'a, wai wayyo ummina. Tab, to ai he kenan. Amin amin. Muna jiran sabon littafi, ka dubo mana gajere kamar na wancan shekaran, labarin Ruki Hindu Lubuna. Muna tare da kai a koda yaushe. Dan Allah, nan banka nake so idan babu damuwa. Rabia Ibrahim ta ce masha Allah, mun gode sosai Broda Umar. Halima Umaru ta ce godiya mai yawa. FH ta ce I feel that this novel is real. Sai Bilkisu Alhassan aka ce alhamdulillah, mun gode sosai. Firdaus Adam A aka ce alhamdulillah ya Allah. Sakonmu na gaba ya fito ne daga Nazifi Yaro inda yake cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya nuna mana ran da aka gama labarin nan. Allah ya ba mu ikon amfani da abubuwan da aka faɗa a ciki. Allah ya saka muku da mafificin alheri. Allah ya ƙara basira buroda. Allah ya biya ka da gidan aljanna kai da marubuciya. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Mun gode, mun gode. Khadija Aliyu ta ce, mun gode diyafa. Rukayya Muhammad ta ce thanks. Sadauki Wan ya ce masha Allah, ga dukkan alamu an zo ƙarshen labarin nan. Sai mun haɗu a labari na gaba. Sai saƙon Vivian Ɗanlami a inda take cewa thanks God and may the good Lord bless you all days of your life. To amin ya Allah. Idris Aminat ta ce masha Allah, alhamdulillah, Allah ya ƙara basira yaya Umar. Maryam Maryam ta ce amin, Allah ya bar zumunci. Al'amin Ahmad ya ce assalamu alaikum bro, masha Allah, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira. Muhammad Ibrahim ya ce jazakallahu khairan. Nancy Ismail ta ce salam, masha Allah. Fati Bil ta ce wayyo laifin daɗi ƙarewa. Hauwa Ilyas ta ce alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya. Hadiza Yakuba ta ce alhamdulillah, Allah abun godiya. Masha Allah, mun gode Umar, Allah ya biya, amin. Aisha Isa Isa ta ce wayyo Allah daɗi, Allah ya ƙara basira ɗan uwanmu. Rukayi Bakar ta ce alhamdulillah. Maryam Ayub ta ce shukuran laka, jazakallah. Sadiya Sadiya ta ce masha Allah, muna godiya mara adadi, Allah ya ƙara basira. Aisha S ta ce masha Allah. Zainab Fikowi ta ce masha Allah, alhamdulillah, haka ake so. Nasrin ta ce masha Allah. Fadilatu Muhammad ta ce alhamdulillah, muna godiya sosai, Allah ya haɗa mu a sabo. Hauwa Talba ta ce insha Allah muna jira.
Fati Abdullahi ta ce masha Allah, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka ji, amin, na gode. Ahmadu Hawwa'u ta ce masha Allah dan uwa, godiya muke, Allah ya saka da alheri. Zahidul Islam aka ce masha Allah, gaskiya littafin nan yayi daɗi. Marubuciya Allah ya ƙara basira. Muna godiya sosai Umar, Allah ya saka da alheri. Fatima Nuhu Muhammad ta ce thanks. Aisha Muhammad Musa ta ce masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka. Ɗayya Hassan DHD ya ce masha Allah yaya Umar. End. Bilkisu Abdullahi ta ce muna godiya, jinjina ga marubuciyar wannan littafi, Allah ya ƙara basira, thanks a lot. Naomi Ambi ta ce masha Allah. Hasina Salihu ta ce shukuran yaya Umar, Allah ya ƙara basira, amin. Sara Filas ta ce masha Allah, alhamdulillah, Allah ya ƙara rufa asiri dan uwa duniya da lahira. Zaliha Adamu Nijar ta ce alhamdulillah, muna godiya sosai mu ma, Allah ya ƙara basira. Samira Ado Gumen ta ce salam, Allah ya ƙara ɗaukaka, fatan alheri, mun gode. Firdausi Ahmad ta ce alhamdulillah, godiya sosai. Sadam Yaro, masha Allah, mun gode. Fatima Muhammad, masha Allah, mun gode sosai. Allah ya ƙara basira, amin. Allah ya zaba mana abin da zai fi zama alheri. Bekir Ali, masha Allah, Allah ya ƙara basira. Husna Aliyu, wayyau Allah na laifin daɗi ƙarewa. Wallahi mun ji daɗi sosai yaya Umar, kai ma Allah ya saka da alheri. Ummu Walid ta ce masha Allah, mun gode sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Aisha Guru ta ce masha Allah, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri dan uwa. Surayya Shago ta ce gaskiya dai a duba mana. Dai Jafar Abdullahi aka ce masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. Adam A. Mustapha aka ce masha Allah. Maryam Abubakar, masha Allah. Enes Muhammad, amin ya Allah, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Hamisu Taugamani aka ce masha Allah, muna godiya. ‘Yan Buroka Albroka aka ce masha Allah, muna godiya yaya Umar. San da ƙoƙari, Allah ya ƙara basira. Habiba Haruna ta ce mu ma muna godiya sosai wallahi, jazakallahu bi khair. Ummu Adnan ta ce laifin daɗi ƙarewa. Hauwa Abubakar ta ce jinjina da godiya ta musamman ga marubuciyar wannan littafi da mai karantawa, jazakallahu khairan. Sai saƙon Ummu Aiman Yusuf ta ce kai ma sannunka da ƙoƙari, a huta gajiya, mun gode sosai. Hauwa Sarkin ta ce alhamdulillah, mun gode wa Allah da nuna mana ƙarshen na kasa ba kasawa ba. Allah ya saka maka da alherinsa ta da marubuciyar littafin, mun gode. Sai saƙon Asma'u Adamu a inda take cewa wai alhamdulillah an gama. Ka ma yi ƙoƙari gaskiya, mun ƙaru sosai. Marubuta Allah ya saka musu da alheri. Muntari Musa ya ce alhamdulillah, masha Allah. Kabir Sakadaɗi ya ce ha ha ha, autan mami ya ji daɗi. Mai Jidda na Kudu ta ce gaskiya ka yi ƙoƙari sosai, littafin ya yi daɗi, akwai tunatarwa mai yawa, Allah ya ƙara basira. Zara Ubebi ta ce wow. Nafisa Yusuf Saudiya kuwa cewa ta yi masha Allah. Fatima Usman ta ce Allah sarki. Binta Hayatin Nisa'i ta ce ina labarin ƙawar Zaliha. Jamila Jamila ta ce Umar Allah ya saka da alheri. Mrs. Shehu Abdullahi ta ce alhamdulillah. Sa'adatu Sa'adatu ta ce Allah ya saka da alheri. Samira Kamshi ta ce masha Allah, Allah ya ƙara basira, Allah ya saka fi haka. Khadija Sunusi ta ce Allah ya biya ka. Zulfa'u Muhammad ta ce masha Allah, mun gode sosai. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara basira. Mun gode, Allah ya ƙara maka lafiya. Ta ƙara da cewa, ko ya za mu samu lamban ka Umar? Daga Saudiya sai mun je ka, kada ka share mu don Allah. Amina Usman ta ce, wayyo labari ya ƙare. Mun gode, Allah ya ƙara basira. Sai saƙon Asma'u Sa'id a inda take cewa, thank God my brother, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Brother, sai yaushe yanzu? Ashanti Ahmad ta ce amin ya Allah, kai ma Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, amin. Aisha Amin ta ce Allah ya biya, littafin ya yi daɗi. Zainab Yakub ta ce gaskiya muna jira yaya. Dijumi Bashir aka ce alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sosai Malam Umar. Salwa maman Ummul Khairi Taif ta ce gaskiya labarin akwai sakin layi sosai gaskiya. Mun gode. Sai saƙon Ramatu Babagba ta ce alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Ali Mustapha ya ce amin summa amin, Allah ya taimake mu duka. Alima Ibrahim aka ce mun gode, mun gode, Allah ya ƙara basira. Muna jin daɗi da kowane darasi a cikin littafin, Allah ya saka da alheri. Sai saƙon Ibrahim Iliyasu inda yake cewa wannan littafi bai yi ba gaskiya. To, shi kuma irin nashi ra'ayin kenan. Nana Khadija TV ta ce mun gode. Sai Uzaifa A. Abdullahi ya ce oyoyo, thanks. Mai saƙonmu ta gaba cewa ta yi, Allah sarki Umar, mun gode sosai. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka. Marubuciya Allah ya taimaka ya ƙara basira. Sako daga Nafisa Saudiya, haza wassalam. Sai mai saƙonmu na gaba mai suna Bara'atu muna godiya ta ce masha Allah, mun gode sosai, Allah ya ƙara lafiya.
Sai Khadija Malam ta ce thank you. Muna Alhajam aka ce muna godiya. Lobiya Lobiya kuwa tambaya ta yi ta ce, ya maganan Dalla kuma? A nan sai limamin tsakar gida ya bata amsa da cewa an kama shi tun lokacin da yau ƙawarta fyaɗe, yana hannun hukuma. Muslima Umar ta ce thanks. Jamila Isa Dan Made ta ce okay, muna godiya. Goro Imrani aka ce mun gode. Ta Sani ta ce assalamu alaikum. Hauwa Muhammad ta ce goodbye. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen karanta wa'innan saƙonnin naku ku masu sauraro. Godiya da jinjina ga marubuciyar wani littafi, wato Aisha Ali Garkuwa. Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya sa tafi haka. Hakanan kuma muna miƙa dubun godiya da jinjina ga limamin tsakar gida, wato Umar Mai Sanyi, bisa jajircewa da ƙoƙarin shi da ya yi wajen karanta wannan labari tun daga part 1 har aka zo part 74. Muna fata Allah ya saka da alheri. Abubuwan da muka ji masu kyau Allah ya ba mu ikon amfani da su, inda ake da kuskure kuma Allah ya ba mu ikon kauce musu. Ladan da ke cikin karanta wannan labari da aka yi Allah ya sada mu a ciki baki ɗaya. Kuskuren da aka yi a cikin wannan labari kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya, da wanda ta rubuta da wanda ya karanta da kuma mu da muka saurara. Muna ƙara roƙon Allah da ya ƙara zaunar da ƙasashenmu lafiya. Masu wani buƙata Allah ya biya mana buƙatunmu na alheri. Marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya. Wa'inda suka yi rashi Allah ya ji kan magabatanmu. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Tashar tsakar gida da kuma tashar limamin tsakar gida muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka ta tare da kuma shi limamin tsakar gida ɗin. Duka-duka a nan za mu dakata. Muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke ‘yan uwa ‘yan tsakar gida. Sai wani karon insha Allah. Mun gode.